Gaskiyar lamari dangane da batun auren jaruma Maryam Yahaya da jarumi Shamsu Ɗan Hajiya. Zangon Gutsuri Tsoma. A yayin da jaruma Maryam Yahaya ke murnar zagayowar ranar haihuwarta na wannan shekara ta 2023, sai ga shi raɗe-raɗi da gutsuri tsoma ya yi yawa a kafofin sada zumunta, musamman ma a tsakanin jaruman Kannywood, na cewa jaruma Maryam Yahaya da Shamsu Ɗan Hajiya sun ɗau tsawon shekaru suna tafka soyayya a tsakaninsu, wadda soyayya ce suke yin ta a sirrance a matsayin abokan aiki a masana'antar ta Kannywood. An dai jima ana ganin hotunan jaruma Maryam Yahaya da jarumi Shamsu Ɗan Hajiya a kafafen sada zumunta, musamman ma a shafukan Instagram, wanda suka ɗauki hotunan tare suna masu murmushin kallon juna tare da farin cikin kasancewa da junansu. Sai da kuma abokan sana'arsu ta fim na ganin cewa abokantaka da take tsakanin jaruma Maryam Yahaya da jarumi Shamsu Ɗan Hajiya ita ce ta sanya su suke kasancewa tare da juna, musamman ma a lokutan da ake ɗaukar shirin fim, ko kuma a waɗansu taruka da suka shafi Kannywood, ko kuma a bikin ranar zagayowar haihuwar ɗaya daga cikinsu, wanda hakan ta sa mutane da yawa ke zargin akwai soyayya tsakanin jaruma Maryam Yahaya da jarumi Shamsu Ɗan Hajiya, wanda har waɗansu ke raɗe raɗin cewa an sanya ranar aure a tsakaninsu. Sai dai har kawo yanzu da muke kawo muku wannan rahoto na gutsuri tsoma, babu wata ƙwaƙƙwarar hujja da ta nuna cewa jarumi Shamsu Ɗan Hajiya da jaruma Maryam Yahaya akwai soyayya aure a tsakaninsu, face ƙawance kawai da ke tsakaninsu na abokan aiki. Duk da yake dai akwai zargin soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. To kuma dai menene gaskiyar lamari? Zangonmu na gutsiri tsoma zai ci gaba da bibiyan shafukan jaruman tare da jin ta bakinsu akan gaskiyar wannan magana ta soyayya da ke tsakanin jaruman guda biyu, har ma da batun auren junansu. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Idan hali ya yi, za mu tuntuɓi jaruma Maryam Yahaya tare da abokin burmin nata jarumi Shamsu Ɗan Hajiya akan gaskiyar lamari na magana aure a tsakaninsu. Ku ci gaba da kasancewa da zangon gutsiri tsoma a wannan tasha tamu ta Altaharif TV domin samun rahotanni da labaran da suka shafi masana'antar Kano. Zangon gutsiri tsoma.